Na'am. To shikenan. Bari mu dora. Abin da ya shafi a ƙazafin da aka yi a Mariyatul Qibtiyya, bari mu ɗauka tunda mu dama a ɓangaren Ahlul Bait muke ko? To mun ji ƴaƴan Annabi sun gaya mana Mariya Qibtiyya ita ce aka yi ƙazafi, ba Aisha binta Abubakar ba. Wanda wai suke cewa ƴaƴan Shi'a sun yi sai da Aisha ƙazafi, sun ce mata ta yi zina. To jama'a kun ji dai ga ruwayoyi nan satin da ya wuce mun kawo, yanzu ma kuma za mu ƙara ɗan taɓa wasu. Liya halika man halaka an bayyinatin wa Yahya man hayya an bayyinatin. Ba ruwanmu. Sannan ƙadiyan nan ta faru ne shekara 6 bayan hijira. Kuma ku da kanku kun kawo date ɗin cewa wani ne Ibn Saba bayan wafatin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya ƙirƙiro Shi'a. To tunda Shi'an nan ba su yaushe har za su kulla makirci su ce sai da Aisha ta yi zina, Allah ya saukar da aya kuma ya wanke ta. Ko kuna nufin Ali ne ya yi mata sharrin? Tunda an ba kun tambaye Annabi Muhammadu ko suna bayan sun tambaye Annabi Muhammadu akan innal ladina amanu wa amilus salihati ulaika hum khairul bariya. Suka ce su waye khairul bariya? Annabi ya ce Aliyun wa shi'atuhu. To in kuka ce Shi'a ne suke wa sai da Aisha kazafi. To saboda akwai tsami tsakaninta da Imamu na Ali saboda wasu dalilai wanda ba mu buƙatar mu kawo su nan in ba ta ɓaci ba. Me in ta ɓaci? Idan wani ya zo ya mana hauka, to sai mu hau kan haukansa mu kuma, ko sai mu kawo masa hikayoyi. In yi hauka mu sai mu kawo masa hikaya irin duk akan abin da ya faru. To saboda haka sai mu tsaya kuma iya inda ta kaya mu da shi. Me ta yi? Insha Allah dai kafin a kai kan malamai ni kaɗai na ishe ku. Me ta yi iya inda ta kaya kafin in kuka gama da ni sai a dinkari malamai. In kuma ba haka ba me ta yi? Kai a gaya gaya a nan a nan da ku. In kuma mutum ya yi shiru to shi nan daɗa. To kun ji batun wannan ƙazafi. To da aka yi amma da ya ƙibiɗiya wannan ƙazafi. Ok, ina magana ne akan cewa shekara 6 bayan hijira sun ce Ibn Saba shi ƙirƙiro Shi'a bayan wafatin Annabi Muhammadu. To wace Shi'a ce ta yi mata shari? Ko? To shikenan wannan yayi. To sai ke ce mana walau ba dan falala ta Allah madaukakin sarki ba da jin kansa. Na fassara mana cewa a tawili falalar Allah Ali, rahamar Allah Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam, ba dan su ba, ba dan su ba, da kun sha mamakin abin da zai muku. To kun yi sa'a da Ali da Muhammad suna nan, zuriyar Ali kuma bayan sa har zuwa zafar asarwar zamani suna nan. Amma inda ba dan su ba, da abin da aka yi Allah ya kawar da duniya. Kuma ba dan Annabi Muhammadin da Imam Ali ba, abin da suke sai da Zahara bayan wafatin manzon Allah, ai kaga manzon Allah ne ce da Imam Ali kakkai nisa da ita, duk bala'i duk kunci kakka barta ta yi addu'a, in ta yi addu'a Allah ya fasa duniya. Walaula fadlullahi alaikum wa rahmatuhu lamassakum fima afattum azabun azim. Da kun taɓa kun ji. To Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya ce da Imam Ali kai ƙyale sai da Zahara ta yi addu'a duk bala'in da za ku zazzaga mata. To wannan to haka nan lokacin ma da ya kibiya ba dan Ali da Annabi Muhammad ba, da kun sha mamaki abin da gwiwa gidan Annabi din. Ka gani ko? To saboda haka wannan kenan. Yake ce mana id yawwa yake walaula idh sami'tumuhu qultum, da menene ya hana lokacin da kuka ji labarin an fito da shi a ce wai matan Annabi ta yi zina ta yi faɗa a gidan Annabi, kuma Annabi yana gani ya shiru. Ma yantiqu anil hawa in huwa illa wahyun, haka ma ya fa'alu, haka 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 ma ya tsugutu anil hawa, haka duk wani abu na Annabi Muhammadu umarni ne na Allah madaukakin sarki. Amma a haifi dan shege a gidansa ya shiru, to shirinsa ya kamata a ce tunda an ce shi ya ce mana as-sukutu ridan, to ya yarda kenan da dan shegen ko ya suke nufi? To shine Allah ta'ala ce me yasa da kuka ji labarin ma kai tsaye inda daga kun san waye Annabi Muhammadu, sai ku ce ma kunna an natakallama, ma yakunu lana an natakallama bi hadha, ai ma yahillu lana, ai bai halatta a gare mu ba an natakallama bi hadha, mi wannan magana. Mu jam'in da muka yi imani da Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wa sallama, muka yi imani da Allah da ya aiko da shi, bai halasta ma mai magana akan wannan ba. Saboda me? Tun farko menene ka'idar da aka ba mu na mutumin da ya yi zargi wata da zina? Ba ya kawo shaidu huɗu ba? To ina shaidun guda huɗu? Shi ma dama an ce mana laula ya tuna bai arba'ati shuhada, me yasa ba su zo da shaidu huɗu ba su ma? In haka ne ai an gaya musu ka'ida ko? To sai ke cewa da sai ku ce subhanaka allahumma, tsarki ya tabbata maka Allah, bayan da za ka kaddara wannan masifa a gidan Annabi Muhammadu, an taqulu hina tasma'una, lokacin da kuka ji ku ce nunazzihuka ya Allah, muna tsarkake ki Allah, Muna kyautata maka zato ya Allah, tanzihan, tsarkakewar da babu kamarta. Hadha buhtanun billahi alladhi, wannan ƙarya ce aka maka Allah. Domin da abin da ya taba annabi ya taba Allah subhanahu wataala. Wannan tsarin an tsaro shi ne a rusa saƙon na annabi gaba ɗaya. A gani ko? Suka ce tsarki ya tabbata maka ya Allah. A gani ko? Ya Allahu tanzihan, hadha buhtanun, wallahi wannan kira ne, kadhibun, ƙarya ce, azimun, mai girma. Wannan ƙarya ta kai a rasa wa za a yi wa ƙazafi sai mata annabi Mariya, a rasa wa za a ce yana da ɗan shege a gidansa sai annabi Muhammadu. Wannan ƙarya ta girma. Wa yubayyinu Allahu lakum al-ayat, Allah yana bayyana muku hujjoji akan wannan al'amura. Wallahu alimun, kuma Allah masani ne duk abin da yake faruwa, hakimun, kuma yana da hikima akan komai. Innal ladhina yuhibbuna an tashi'a al-fahisha fahishatu, duk haƙiƙa waɗanda suke son su ga barna ta yatsu, ai tazharu, ta bayyana, alfasha shine azzina, fid ladhina amanu, cikin mu'minai, bi nisbati ha ilaihim, ta hanyar danganta su da ita, lahum azabun alimun, azaba mai radadi ta tabbata a gare su, fi duniya, nan duniya, a nan duniya za su kunyata, domin in san yo sharrin Allah zai wanke mu'minin, musamman da ita ma da yaƙi bidiya, kaga an saukar da aya kusan da guda an wanke ta. Ganin falalan ne ma sarakai suka kwaci abin, suka ce yes aka yi wa sharri, ƴaƴansa aka yi wa sharri, ganin an saukar da aya kusan da guda ko sura kusan da guda akan ƴaƴan nasu. Ya ayyuhan nabiyyu lima tuharrimu ma ahallallahu laka tabtagi mardata azwajika. To sai ga wannan falala ita ma to bari su kwato ta. Ya suka ce ƴaƴansa aka yi sharri, Allah ya saukar da aya ya wanke ta. Ta ina wannan kuma ai mumina aka ce su kuma wannan nakun ai akwai wani tambari da aka faɗa musu. Asa rabbuhu in tallaqa kunna an yubaddilahu aw an yubdilahu azwajan khairan min kunna, ya canza masa da matan da suka fi ku. Da me suka fi ku? Muslimatin, mu'minatin, qanitatin, ta'ibatin, abidatin, sa'ihatin, tayyibatin wa abkara. Wannan ba duk abin da ba su da su ne kala takwas ɗin nan. Kila kace har musulmatin ne, eh, har musulmatin ne. To ya za ku je ita aka su aka ya shari a nan? Nan an ce ai mumina aka ya shari. To shi kuma Allah ya ce su ga ma za a in suka matsa, in ma annabi ya sake za a canza masa da musulmatin, muminatin, qanitatin, ta'ibatin, abidatin, sa'ihatin, tayyibatin wa abkara. Idan kuma kana da wani abu da zaka ba da kariya akan nan, ka ce Allah ya yi kariya, ba haka ba ne, to sai ka karyata Allah. Amma dai nan dai Ubangiji ne ya faɗa, ka gani ko? To saboda haka ga wannan shi kaɗai ma hujja ce. Yawwa, ko tana haka mun gama da wawa, bari ka ce mun ce arna ko. Wai bayyana Allah lakum al-ayat wallahu alimun Hakim. Innal ladhina yuhibbuna an tashi al-fasha ay tuzhiru al-fasha az-zina kenan fil ladhina amanu bi nisbatiha ilaihim lahum adhabun alimun, azaba mai radadi ta tabbata gare su fi dunya. Ko yanzu da sana na za su ji haushi, yanzu sai da aka tono wannan asirin aka gane mu ne muka yi imana, an gane ku ne, kuma na san suna ji yanzu ma. Bi iqamatil haddi, za a tsaya musu da haddi na makaryata, ai musu bulala 80. Wal akhirah, gobe lahira kuma bi azabin nari, Allah zai azabtar da su da wuta. Duk da an musu haddin Allah bai yafe ba, eh bai yafe musu ba. Wannan haddin ayi ne gaban mu'mine kowa ya gane. Shi wanda aka yi sharrin ransa ya dan kwanta. Yawwa, sauran abu kuma sai an je lahira. Wallahu ya'lamu, Allah yana sane ma fihi min al-iqabi, yana sane da abin da yake ciki na daga uquba wa sukhut da fasata. Ita me ita yi wa mu'mini qadafi. Wa antum la ta'lamuna, ku ba ku sani ba, ku ba ku sani ba. Walau la fadla alaikum wa rahmatuhu la'ajilkum, ba dan falala Allah a gare ku ba da kuma abin da ya tabi rahama Allah da ya gaggauto muku bil iqab da uquba. Wa anna Allah ra'ufun, Allah mai rangwame ne, rahimun, majiyin kai ne. Haka kuma ya ce da manzon Allah bil mu'minina ra'ufur rahim. Shi ma ra'ufur rahim ne annabi Muhammadu. Allah ra'ufu, annabi ra'ufu, Allah rahimu, annabi Muhammadu rahimu. Aina laqad ja'akum rasulun min anfusikum azizun alayhi ma anittum harisun alaykum bil mu'minina ra'ufur rahim. Ka gaya mana siffar waye wannan in ba annabi Muhammadu ba. In kana da wani kamar ka kawo mana.
To wannan kenan. To nan gun ita ce ƙarshen wannan ayatul ibki, ko da yake dai ana ta magana ne a kai, har yanzu akwai sauran magana. An lura wannan tsarin da suka yi, gobe in mun zo za a gaya mana da sauran tsare-tsaren da suka bi. Duk wanda ya imani da Allah da Annabi kai ya yarda ya bi wannan tsarin. To menene ya ja wa'annan mutane suka ta Samariyatul Qibtiyya a gaba suke mata azafi? Me ya jawo? Eh, shine mai littafi ya ce irtifa'u najmu Mariya bi wuladatiha Ibrahim. Ɗaukakar tauraron Mariyatul Qibtiyya dalilin haihuwar Ibrahimu da ta yi a gidan Annabi Muhammadu, wanda tunda sai da Khadija Kubra salamullahi alaiha ta tafi, Annabi Muhammadu bai ƙara ganin wani jariri a gidansa ba, kuma ta haifa masa ɗa kuma namiji kuma yake sansa. To tauraron da ya ƙara fitowa a gidan Annabi Muhammadu ta zo ta samu ƙaruwa. Ya ce amma Mariyatul Qibtiyya faqad ja'at had dunya bi wuladatiha Ibrahim. Haƙiƙa Mariya Qibtiyya ta samu duniya dalilin haihuwar ɗanta Ibrahim. Fa farihat farhan aziman, ta yi farin ciki babba domin duk irin duniya ya yo kanta. Ah, yanzu jama'a halin nan da muke ciki ba su sai Allah ta'ala ya azurta su da 'ya'yansa suka shahada da yawa ba. Ko yanzu misali zuwa nan gaba kaɗan kamar nan da shekara 5, ko abin a ƙaddara a ce su sai su aure, ko a ce mata tana zuwa haihuwa farko sai ta haifi ɗa namiji, yaya zai ji daɗi ko ba zai ji ba? Zai ce Ahmad ya dawo, Mahmud ya dawo, Hamid ya dawo, Humaidi ya dawo, a Hammad ya dawo, Haidar ya dawo, duk a ƙarƙashin wannan ɗayan da aka samu. Ko to muƙaddara kenan. To ita kuma wannan mata ya za ta zama a wajen? Na taɓa jin wani mai tarihi da yake kawo ya ce oke shi kenan, ashe wani ne na daban ba ita wannan Mariya ɗin bace ba, wani ban Allah ne shi ma da aka yi kamar irin su sai ɗin ne aka ce, amma ɗan da yake shi akwai mata a gidan su ma irin waɗannan da suka yi Mariya ƙazafi, amma ɗan nan na wannan ba Allah in za a fito da shi sai dai a samu roba kamar an zubo kayan wanki. In za a fito kamar misali muƙaddara almajiran sai ɗin, in za a fito da ɗan nan na amaryarsa sai dai a samu roba kamar an zuba kayan wanki a sako ɗan a jiki, sai a fito da shi waje, sai mutanen su buɗe ɗan daga cikin kamar wanki za su yi. An lura su ɗauke shi su gangan shi su yi wasa da shi, ƙila ma mai zuwa da shi yawo ya tafi da shi. Ka san har sa da hikimomi kala kala. In sun dawo sannan kuma sai a sa su a cikin kayan kamar an dawo da kayan wanki, sai a maiwa da babar yara, sai da haka ake samun ɗan a ɗan gan shi. To ya kake gani inda Mariya ta ya ita ma inda wannan lokacin ana haka. To kuma amma hakan za mu tarar da karatun. Bari mu ruga da yake ba na son mu ci tsawon zango akan wannan tarihin. Za mu kawo ne dai saboda hujja ga masu jayayya. To shi ke ce mana farhan aziman bi hadhihi alwulada, ta yi farin ciki mai girma da wannan haihuwa as-sa'ida ta arziki min sayyidin rusuli, ta samu ɗa daga shugaban manzanni. Ka gani ko? Wa abin nan, wa annaha abin nan ko wan halat alaiha a attahani, kuma sannan masu barka suka kwararo zuwa gare ta, wata barikat da san da sa albarka, shine dai barka da tahanni da tahanni ne a larabci yana da faɗi. Minal muslimina, daga musulmai, wazda da hubbu rasulillahi sallallahu alaihi wasallama laha, ƙaunar da annabi yake mata kuma ta ƙaru, wa inayatihi biha, da kuma lura da ita, ya ƙara mata kulawa akan kulawar da yake bata. Kaga liman zilati Ibrahima, saboda matsayin Ibrahim minha da ta samu. Ka gani ko? Wa qad fariha sayyidul anbiya, haƙiƙa shugaban annabawa yayi farin ciki bi hadhihi alwalada, da wannan haihuwa da aka yi masa, almaimuna, mai yauƙin daraja, mai yauƙin farin ciki, mai yauƙin shine dai maimuna. Ka gani ko? Libnihi alwahid, da ɗansa tilo Ibrahimu, shi kaɗai kenan ɗan da annabi ya zama samu namiji. To dai wannan da ya ce ibnihi alwahid, ɗansa tilo Ibrahim, Ibrahim fakana yahmiluhu ma'ahu, annabi Muhammad yakan ɗauko shi ya fito tare da shi ila buyuti nisa'ihi farhan bihi masaruran, yana farin ciki jin daɗi da shi, ya ɗauko shi ya to da shi gidan sauran matayensa. Na gaya muku ita kanta, ko an gaya mana a wannan karatun satin da ya wuce, ko cewa tana da gidan da Annabi ya ajiye ta wani gida da ake kiransa Darun Mu'az bin Jabal ko? Kamar da nake ce akan gina gida a bawa annabi a ce gashi nan. To gidanta sunan Daru Mu'az bin Jabal. Nan ne gidanta inda ya ajiye ta. Ka gani ko? To da gidan nata sai ɗauko ta saboda kowace matarsa gidanta daban. Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama. Ka gani ko? Ko da ana haɗe to part part ne. Ka gani? To kaga batun da aka yi na wancan sharrin da aka yi cewa ya shiga da ita ɗakin wata, to da gidan nata ne ya baro da ita, girki ba nata ba ya kira ta ya zo da ita har gidan wata ɗakin wata. To wannan wata fa an ce annabi ya fi santa. To inda gaske ne an fi santa, ya za a kawo mata wata gidanta cikin ɗakin ta? Ku kuma saboda tsaba wauta ba ku gane cewa akwai wata a gabanta ba. In haka ne to balanta ne ma ba haka ba ne ba. Tana da gidanta. Ba inda annabi Muhammad ya aje mace ba ta da gidan da take zaune. Balanta ne a ce sai an yi satar gari da ita a ɗakin wata. A cikin suratul tahrimi a tafsiri duk an kawo, kamar da nake gaya mana wajen satin na ɗauko batun ban ƙarasa ba. Wani Malam Abubakar da muke karatu ya zo daga Sudan research na tafasirai. Da aka yi sa a yi sauka makarantar mu, malamin mu ya zaɓe ni da ni muke zama mai karatun, kuma ni ne ma nake jan tafasiran duk da muka karanta. Muna Ibn Kathir ne, amma mun yi Sawi, mun yi Diya Tawar na Shehu Abdullahi na Gwandu, mun yi Hashiyar Sawi da abin da ya shafi muna an shiga tafsirin Ibn Kathir. Nan ne sai ya zama ya koma gida. An lura? To haka muka rinka ban tafasirai. To da aka karanta wannan suratul tahrim din asawi, irin abin da aka kawo da gidogar da aka da cin zarafin annabin, ina gani yana huce yana tsaki. Nace Malam Abubakar ya gane ce wannan karatun ai iskanci ne. Nace haba Malam Abubakar. Yace ko wannan abin ya faru ma ya kamata a ce an ga annabi wannan irin magana, wannan iskanci ne, bai ma kamata a rubuta shi ba. Nace ai tarihi ne. Nace kana da labarin wasu mutane da aka ce suna zagin matan annabi? Yace su? Nace yan Shi'a. Yace eh haka aka ce. Nace to ai wannan abin ne su suka ce maimakon su gaskata wannan matan akan wannan abin da aka ce annabi ne yayi, sun gwammace su ce matan ne suka yi ƙarya. Yace haka ne. Nace to wannan shine ai zagin da aka ce suna mata annabi. Yace a kuma da shi dan ƙungiya ne. Yace a wannan zagi ne, an zage sun aka haka. Yace eh. To shi kuma nan da zagi yake na tsaki. Yace duk iskanci ne wannan abu, ya za a yi ma in ma ya faru aka shi. Nace to ka ji dai su yan Shi'a sun ce ba su yarda ba, matan ne ba su da gaskiya, ko ba lura ba. Sannan Mariya din da aka ce ita ce ya haramta kansa, ba haka ba ne ba, zuma ce ita ma, duk fursa ce ba za ta ba mu ba. Ku yi haƙuri jama'a, wata rana na ce in kuka ga mun taɓa wannan ɓangaren to tsokanan mu aka yi. Sai mu zo mu feɗe musu burin da suke ci har bindi, mu kuma mu feɗe ragon mu ma bindi, tunda mu ba ma cin bindi ko. To in suka tsokane mu sai mu zo mu feɗe musu burin sa har bindi mu bashi, in za su ci su ci, in za su bashi, mu ma mu feɗe ragon mu kuma mu bashi har bindi. In kuma sun rufa ba kansu asiri to shikenan, amma da sun cuce mu in suka shiru. Dan wani lokacin in ba taɓa ka akai ba ai kaga wannan ma dan hanya ce ta biyo da mu dai za mu dan shafa kan masalan mu wuce shikenan. To yake ce mana wa kanatil muluku abin nan, bari mu gani, wa kana yawa malikul Iskandar, sarkin Iskandari shine kad uhuda ko ahada Mariya ila Rasulullah, shine ya bai manzon Allah kyautar Mariya Kibtiya ma'a ukutaha, tare da abin da ya shafi ma'a ukutaha da yar uwarta, wa bin ammiha da kuma dan amminta, ma'a baglatihi tare da kuma taguwar Annabi Muhammadu. Abin nan bagala ana cewa alfadara, da alfadarar Annabi Muhammadu mai suna Duldulu. Haka ya haɗo da Mariya da ƴar uwan Mariya, ban ga sunan ƴar uwan Mariya ɗin ba, da kuma ɗan uwanta wanda ake ce masa ɗin nan menene aswadal ya sunan ganin nasa ma kibidi. An lura? To da su da wannan taguwar ya haɗa ya turo manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ita hadaya, kuma shi sa manzon Allah ya sa wa taguwar suna Duldulu ɗin nan, wannan Duldulu ɗin da kuke ji ana faɗa, wanda da manzon Allah ya shahada ta dinga yawo, ba ta gidan Annabi, ba ta gidan Sayyida Zahra. Tun da manzon Allah ya wafati ta je gidan Sayyida Zahra tana kuka, ta dawo gidan Annabi bai nan, da ta dawo sai ta koma gidan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Haka wannan jakin nasa shi ma da aka ce manzon Allah ya rasu, kawai ya ruga da gudu ya faɗa rijiya. Ƙarshen ta kenan ya kasa zama. Ana cewa manzon Allah jaki ba, ya ruga da gudu ya je kawai ya sufa ya tafi rijiya, gara ya bi annabi. Da Allah wannan jakin yaya? Ai ya fi mai sukan iyayen annabi. Ko na taƙaita ne ko yanzu nan da za ce Annabi Muhammadu kai jakin ka ya bugo, ya ce jakin to kai ne jaki, shi wannan ba jaki ba ne ba, kawai dan dai suna ne, amma kai alhaƙiƙi jaki kake, kai ne himarul haƙiƙi. An lura?
Amma wannan shi a ya jaki, yawwa ya jaki, ko ba ku lura ba. To shine, to saboda haka sai aka ce ya ba shi wannan taguwa da Mariya da ƴar uwan Mariya da kuma ɗan ammin Mariya ɗin wanda suka to. Wa kanatil muluku abin nan ta abin nan tajibbu mimma mamalikiha wa tasmahu lahum bidukhuli ala harimaha. Sarakuna sun kasance sukan yi wa abin nan ɗinsu fiɗiya bayi maza, kuma a nan yankin ma an ba mu labarin ai an yi sarakunan da suke fiɗiye mutanen da suke musu hidima a cikin gida a matansu. An san fiɗiya ai ne da ake awaki, inda mutum ya yi zaman ƙauyuka, in ba a san ɗan akuya ko rago ya taso da bin mata, duk sai a tsaga a zare wannan abubuwan na jikinsa, ƙwayoyin nan da suke cikin marainansa duk sai a tsaga. To sarakunan da azzaluman sarakuna haka suke wa maza bayi. To shi wannan shi ma wancan sarkin ya masa irin wannan abun. Kusan shi kwata-kwata ma an yanke gaban, kawai ƙofar da zai iya, kamar yanzu kaga an je asibiti ai za a iya sa a yi wa mutum irin wannan abu. To shi wannan gaban gaba ɗaya ma bai da gaba. Shi wannan da ake zargin cewa ita sai da Aisha ta ce shine yawa Mariya ciki ta haifi ɗan Ibrahim. To da tafi gumi ta za mu je wajen, bari in ruga abuwa kan da ci mana lokaci da sai aka cewa abin nan saboda su rinka abin nan. Wa min haula ibn ammi Mariya. To dan ammin Mariya Ibidiya ɗin nan yana daga cikin wanda aka yi haka. Yace fa inda ma saqata hadha gulam, lokacin da wannan da na annabi Muhammad aka haife shi ya faɗo kas a ga ganin gulamul misri minan naklati. Okay, to shikenan, lokacin da wannan yaro almasiri bai misri ya faɗo minan nakalati da kan dabino alal ardi a ƙasa, shahadahu almuslimuna, mutane sai gan shi majabuban la yamliku ma yamliku rijal, sai gan shi mai yankakken gaba, bai da abin da maza ma suke da shi. Wannan kuma ta faru ne lokacin da magana ta ce gari ga wanda ya yi wa Mariya ciki ta haihu a gidan annabi, amma abin mamaki wai annabi Muhammad ya riƙe ɗan ya ce ɗansa ne, saboda tsabar san yaya an haifa masa shege ya riƙe, ana ta gulma a gari. Sai manzo Allah ya bashi umarni. Wata rana shi wannan ba Allah yana kan, akwai ruwayoyi kala kala, wannan an kawo da yana kan dabino ne a bayan gari haka. Sai Imam manzo Allah ya tura Imam Ali wajensa da takobi ya tafi yana sama. Imam Ali ya ce ma daidai lokacin kuma jama'a an taru, ya ce sakko sakko. Sai ya firgita tun da ya ga Imam Ali cikin fishi da takobin nan, ya san zai wahala in ba shi ya zo, ƙila wannan magana da ta yi tasiri. To sai ya firgita ya faɗo da kan dabino ma ba sakkowa ya ba. Gyaftan da yake kulle da shi sai ya kunce, yana faɗowa sai zanen sai ya kunce ya faɗi, sai a tsara sai ga ai ma ba yi ma da gaba. Tun na aka fara tsinan ya wance, ashe ƙarya take. Ƙila wani ya ce wace ce, in ce oho ma ni ma ban faɗa ba. Tun na aka fara kaji tsinanniya munafuka ciki ciya kaza ka gama shi bawan Allah, Allah ya saka ma. In sai kuna da ce Allah ya isan ma, Allah ya isan ma. To tun nan abin ya faru sai magana kuma ta yaɗu a gari. An lura? To kaga wannan shine batu da ya tabbata. Gashi nan abin da ya kawo mana cewa da ya faɗo sai a gaba da abin da maza suke da shi. Yace lakinna Aisha ta'amarat ala ilhaqil azabi Mariya, amma ita kuma Aisha ta kasance ta ja gaban jefa cutarwa bi Mariya zuwa Mariya al-mumina, wanda Mariya nan kuma ita mumina ce al-gariba wadda aka bakuntar da ita. Da an lura ko a gidan annabin ai kaga ta'amarat wannan kujerar da Aisha ta hau ya kamata ne a ce sunan da ta yi a gidan da ita da abokiyarta Mariya ce ya kamata ta yi, amma aka tura ta gefe. Ko ba ku lura ba? Me da a gida ai shine yawwa. To shine aka ce mana gari ba wanda aka bakuntar da ita hasadan, saboda hasada minha ilaiha, daga ita zuwa ga ita, hasada daga wa zuwa ga wa. To ka fasara kai ma ai kai magana da ilimi. Minha ilaiha fa asha'at ma'a Hafsa, ya yadu ka gani ko tare da Hafsatu wa Abibakar da Abibakar wa Umar da Umar qadiyatu zina ɗin nan. Fa asha'at ma'a Hafsatu wa Abibakar, ya yaɗu cewa tare da Hafsa da Abubakar da Umar Qadiyatu zina Mariya bibni ammiha a ma'bud. Suka yada da wance da wane da wane, suka yada batun zinar Mariya da ɗan aminta. Kun lura da wa da wa aka kawo? Da Sayyidina Abubakar da Sayyidina Umar da Hafsa ya Sayyidina Abubakar. Su ne jagororin yaɗa wannan batun cewa Mariya ta yi zina da ɗan amanta, ta haifa annabi ɗa, amma saboda yana son ɗa ya riƙe shi ya yi gum. Amma kaga sai aka mai da magana kan Ali ne, tunda lokacin na gaya muku wannan shi da ake faɗa ya bata. Kadiyya ta faru ne bayan hijira da shekara 6. Su kuma sun ce Ibnu Saba ne ya samar da shi'a. To inda ya raya magana shi'a baya, to kaga Ali ne kenan. Alhalin ga waɗanda suka jagora kuma su ne suka yi ƙazafin, sai aka ce wai mu muka yi musu. Me yasa muka faɗi wannan batu? Saboda kun mai da magana kan iyayenmu, mu kuma ba za mu yadda ba. Shine inda ba dan haka ba da shine nake ce maka ba a yin karatu sai kun taɓa mu. Da a ce wannan aya ba a jefa ta a kanmu ba, ba abin da za mu ce muka zo kai dai mu ce an yi wa Mariya ƙarabi, kuma ba za mu faɗi suna ba. Amma ko faɗi suna waje wance aka yi wa kuma su wane ne suka yi mata. Mu kuma ka muku gashi tarihi ya tabbatar ita wannan ita ce cewa Mariya ƙarabi, ko mun fi ku hujja detail da alamomi. An lura? Yawwa. To shine sai ya kawo wannan batu. To a nan sai ke ce ma Mariya misalu tuhuri wa sharaf. Mariya misali ne na tsarkakakkun mata kuma maɗaukaka. Shi ma za mu ruga da gudu jama'a mu gama wannan. Ba da ibtida'i Aisha wa Hafsa ala Mariya, bayan kire da Aisha da Hafsa suka yi wa Mariya wa ibnaha Ibrahim da ɗanta Ibrahim, suka jefe shi da cewa ɗan zina ne. Ashat hadhihi almar'atu hayatan qasiya. To wannan Mariya din ta yi rayuwa wadda take mai wahala, mai kunci, an ture ta gefe, ba a yi da ita a gari. Ba an lura? Ba dan ba da na yi misali da wata baiwa Allah, amma ba zan yi misali da ita yanzu. An lura? Aka mai da ita can gefe kamar ba a gida gari batun, aka bakuntar da ita an waɗani ha a garinta, mazlumatun a banzalinta, fi waqi'aha a waqi'atta. Waqi'a yanzu ba ana cewa da sai da zaki mazlumi ba? Yawwa. To mazluma ce a cikin waqi'atta, ita Mariya Qibdiya, waqi'atta an zalunce ta. An lura? Kuma aka ce idza waqa'atil waqi'a laysa liwaqa'atiha khadiba khafidatun rabi'a. Inda kaji waqi'a ta faru to babu ƙarya, daga ne ta faru. Na ga wani bawan Allah da ya ɗauko waqi'ar Karbala, wasu ƴan kwangila aka sa suka taɓa shi. An lura? Daga cikin mabiya mazhabin Ahlul Baiti. Ba akwai wani mutum da ya shura yana magana akan Qur'ani zalla ba? Ana ce masa wane ne ma sunansa? Masussuka. An fi riƙe masa suka saboda sussukar da yake. To sai wani shi kuma ina jin ko biyansa aka yi ko aka yi dai, ina jin ita da yake su Yahudawa ba sa son su ga ko da ko mun kankanta abu ya haɗa tsakanin musulmi da musulmai, ko baka lura ba. To sai zaman tana cewa ya zo yake masa raddi. To da gaskiyar raddin nasa shine yake ƙaryata ƙadiyar Imam Husaini. Ya ce ‘yan shi a ƙarya suke, ba a kashe wani mutum Husaini ba, kawai ƙira ne, ƙarya ne, ba abin da ya faru, ko ƙirƙira don haɗa rigima tsakanin musulmi. Ban sani ba ko yana nufin ma ba a Imam Husaini ba ne ba, Allahu a'lam. To kaga ai abin ya girma ko? To nan ma yana ce to wannan ba Allah ma ba buƙatar mutum ya rinka saurara sa, saboda su dole sun ga abu a Qur'ani ne suka yadda an yi shi. Yanzu misali waƙiyar Zariya ta faru ko bata faru ba? Akwai ta Qur'ani? Bayanin Dan Fodiyo da yayi, ko da yake ba mu sani ba ko ita ma ba ta yadda da an yi Dan Fodiyo ba. Ko Boko Haram da aka yi a Najeriya an yi ko ba yi ba? Akwai ta Qur'ani? Da sauran wasu abubuwa duk waƙa'i da suke faruwa da an taɓa jin labarin sa Qur'ani, amma an faɗi da la'iri in kaza ya faru za a iya kaza. To matsalar da yake tunda ba su yarda da kowane littafi ba. Na taɓa zuwa nan da wani littafi kitabul da yake magana akan fitanu, abubuwan da za su faru daga cikin maganganun da manzon Allah ya akan abubuwan da za su faru lokacin sa ba a yi ba yana raye. Sai nake kawa nan a nake cewa ga har da sunan Maiduguri da sunan Boko Haram a cikin littafin. Na taɓa zuwa da shi nan babba, ana kiran littafin ne da Alfitanu, fitintun da za su faru a duniya kafin duniya ta ƙare. To yanzu misali kaga wannan waliyan Allah ne Allah ya haska musu daga cikin karantawar manzo Allah duk sai kawo har da sunan su Maiduguri da sauran a cikin labaran mutanen da ɗan kafin ta faru.
Kuma bayyana Shehu Ibrahim Zakzaki hafizahullah, Shehu Dan Bodo, in sun yarda an yi Dan Bodo, to ma mu ajiye wannan. Su suna cewa komai sai ya zo a cikin Qur'ani, kuma ban san har Karbala akwai ta Qur'ani, amma ban san ya kai ban san ta ba. Ko da yake su ma ko suna yan in sun ce alif lam mim, ya ce Allahu a'lamu bi muradihi bi zalika, to mu je ina jin su ma suna daga cikin wanda bai san fasarar irin waɗannan kurama makin ba. To Alhaji, in kai kurma ne baka san fasarar kurama maki ba, to ai a nan sirrin yake ai. Ka karanta kaf ain sa aka yake tunda da warshe yake ga dugo kaf ain sad ذكر رحمة ربك عبده زكريا إذ نادى ربه نداء ko to muƙaddara in dai ya karanta wannan, to kafin ɗin nan na farko yana nufin Karbala ne. Eh ɗin nan na farko yana nufin halakar halaka gawa. Ye ɗin na ya'un nan ta biyu aka ce Yazidu dan Muawiya la'natullahi alaihi. Ainun ɗin nan ita kuma nufin adash na Imam Husaini da ya shahada cikin kishirwa. Sadun tana nufin sabar Husaini bin Ali alaihi salatu wassalam, tsananin juriya saboda ya zama sallah da Muhammad. To ya sussuka mun wannan ko in aka dan sussuka mun sai mu ji kuma nasa tunanin ya yake, mu a wajen mu haka yake. Saboda haka muna da Karbala a cikin Qur'ani, kuma wannan kaɗan na ɗauko duk waɗannan abubuwan, shi yasa aka ce ku zo ku ji fasara daga bakin 'ya'yan Annabi. To su ban san waye yake fasara musu nasu Qur'ani ba, ko ba ku lura ba. To amma saboda an taɓa mutum bai kamata a ce ya fito lokaci guda, in ko zai kore ƙadiyar Imam Hussein to zai kore musulunci gaba ɗaya, za a kore musulunci gaba ɗaya. Ka gani ko? To alal aƙalla dai wannan shine, mu ba muna rigima ne da kowane mutum ba. Wannan misali ne ya kawo mana na batun wannan da ake na ita Mariya ta koma ƙasiya, an mai da ita gefe, yawwa akan waƙi'arta ita mazaluma ce, yawwa shine idza waqa'atil waqi'a laysa li waqa'atiha kadhiba khafidatur rafi'a, tana ɗaukaka wani, wani kuma ya ƙasa. To kaga wannan waƙi'a da ta faru ga Mariya Kibidiya, ta sha wahala, an zalunce ta, an bakuntar da ita, amma da ita da wanda suka yi mata ƙarya waye ya ɗaukaka? Ita ta ɗaukaka. Waye ya zama khafiz ya faɗi a ƙasa? Waɗanda suka yi mata, amma a farko sun ɗauka su ne a sama. To haka ne da abin da yake faruwa yanzu, waƙiyar Imam Hussein da su Yazidu, tsakanin Yazidu da Banu Imam Hussein da Banu Umayya, waye ya sama? Shine ya sama. Su waye suka yi ƙasa? Hafizatur rafi'a kenan. An lura? To amma sai suka ce ba su yarda da waƙiyar Karbala. To shikenan, mu mun yarda da ita. An lura? Kuma ba za mu ɗora muku wani aiki wanda tunda ba ku da sani akan abu ba za mu ɗora muku aiki ba. Kuma yanzu wani abu ne da ya zama wajibi da mutum ya nazar war ma'arifa sai ya imani da abu. Duk abin da bai gani ba lallai ba a yadda ka yi imani da yi ba, sai ka yi bincike, eh ka gani a ilimance ka tabbatar. To shine to yake ce mana da abin da ya shafi a cikin haƙƙinta an zalunce ta, kuma ta sami takabadu alamul kadhibi, ta ɗanɗani raɗaɗi na ƙarya da aka yi mata al'azim mai girma, cewa ta yi zina fi haƙƙiha a irin matsayin irinta. Ka lura, ka san akwai wanda an ce mata mata yi zina ba ta damuwa, amma a matsayin irin nata na mata Annabi Muhammad aka ce ta yi zina kuma har ma ta haifi ɗa da wannan zinan, to dole ne ta ɗanɗani bala'i. Wa haƙu ibnaha, da kuma haƙƙin ɗanta, bakiyatun, ta daɗe tana kuka, da'iyatun la, tana roƙon Allah ta'ala li in qabiha, ya tsamar da ita min hadhihil mu'amarati, abin da ya shafi dani'a, daga wannan mulkin mallaka, mu'amara, mulkin mallaka mummuna da aka yi mata. Ka gani ko? Bari in je can baya. A wannan kalmar da ya kawo tabbatin abin nan, na so in karanta mana fihirasi na abin da ya faru. An lura? To shikenan, da yake ci gaba ne fihiras ɗin daga na baya. Akwai littafin Imama wa Siyasa na Addainuri, juz'i na 1 shafi na 73, Futuhu Ibni A'afam, shi kuma juz'i na 2 shafi na 249, sai kuma Sharhu Nahjul Balaga, shi kuma shafi na 77, sai kuma Tarihu Tabari, juz'i na 3 shafi na 477. Sannan Alfitnatu wa Waqi'atul Jamal, da wani littafi mai suna Alfitnatu Wa waqi'atul jamali, ka gani ko? Nan ne aka kawo wannan batu. Yawwa, ma salat ala Muhammadin wa ali Muhammad. Allahumma salli ala Muhammad. Alfitnatu wa waqi'atul jamali shi ma ya kawo, sannan ad-dabbi abin nan shafi na 98, sai kuma al-mi'yar wal muwazana shi ma shafi na 30, sai kuma musannaf bin Abi Shayba juz'i na 7 shafi na 266, sai kuma sharhu na hajji ɗin nan da hajji balaga juz'i na 1 shafi na 226, sai Kanzul Ummali abin nan juz'i na 13 ne shafi na 165, sai kuma Faidul Qadiri ka gani Almannawi shi ma tafsiri ne juz'i na 6 shafi na 13, sai kuma tafsirin Imam Al-Askari alayhi salatu wassalam juz'i abin da ya shafi na da 653 shi ma da yake ce mana abin nan wa baina ma tastanidu Aisha ila rijalil hizbi al-qarshi, lokacin da Aisha ta kasance ta karkata zuwa da abin da ya shafi rijalil hizbi, dakarun kamar a ce jami'an tsaro na Qurayshawa, ba'idi na anil wara'i, waɗanda ba ruwansu da ba sa tsoron Allah, bari mu ce marasa tsoron Allah, wata qawa ba sa kuma za su da taqawa, annazirina lil ahdas, wanda suke munazara akan abubuwan da suka faru, min zawiyatin kafiratin, daga gungun butultawa. Kanar Mariya gariba, sai aka mai da Mariya baya, da'ifa, aka raunana matsayin da la nasira laha wala mu'ina ghairillah, ba ta da mataimaki, ba ta da mai dafa mata in ba Allah ba. Alƙa'il wanda ya ce in yansurkum Allahu fala ghaliba lakum ɗin nan shi kadai shine ya zama mataimakin Mariya. Dan haka ne ma muka iya samun wannan bayanai akanta da abin da ya faru da ita. Sai ya ce wa kana Aisha ta'amalu fi firaqir rasulil a'zam laha, daman Aisha ta kasance tana ta kai kawo wajen san ta ga ta raba Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam da Mariyatul Qibtiyya, wata nakurihi kuma liwaladiha, tana kuma inkarin dan Mariya cewa ba dan Annabi ba ne ba, shi wa Ibrahimu. Yace mislima faraqal kathir, kamar yadda ta raba tsakanin Annabi min nisa'ihi da matayansa qabala dukulihi bihinna, tun kafin ma ya sada sun suna amarya, ana kawo mace tana amarya, ita ta yadda take yi, sai ya zamo ba ma za su kwana tare da annaba ɗaki ba, saboda makirci, ita san me take ce musu. Kuma wannan tun kan ma mu san wannan karatu duka na sha jin sa a makarantun mu, ana gaya mana abin da take faɗa. Wannan abin da na faɗa ma kowa ya sani, amma sai a kashi a kissa ta mata. Ka san mace da kishi, a gani ko annabi sai ya yi amarya, radda ta tare nan za ta shirya makircin da amarya na yadda ta bar gidan. Misali kaman Gaziyatu bintu Daudan, akwai Gaziyatu bintu Daudan ko Dudan, wa Asma'u bintu Nu'man, da Asma'u bintu Nu'man tana amarya Aisha ta kore ta Alkindi, wa Umratu bintu Yazidu Alkilabi, ita ma tana amarya Aisha ta kore ta, wa Zainabul Juniya, da Zainabul Juniya ita ma tana amarya Aisha ta kore ta, wa Fatima bintu Dhahak, da Fatima bintu Dhahak tana amarya Aisha ta kore ta, wa Mulaikatul Laifi, da Mulaikatul Laifi, Mulaika ita ma tana amarya Aisha ta kore ta, wa Daba'atul Qaisiyya tana amarya Aisha ta kore ta. Lura to haka ta daɗe tana kulkulla Mariya, sai zama ita Mariya ta samu sabati, duk abin da aka yi ba a yi nasara a kanta ba. A gani ko wannan kenan. Wannan ina ka samu Tabaqatu Ibn Sa'ad al-Kubra, Tabaqatul Kubra malamai sun san shi, shafi na 7, ai juz'i na 7 na 8 kai, shafi na 144 zuwa na 145 zuwa na 146 zuwa na 147. Sannan Biharul Anwari namu na wanga, wannan na farko da na kawo nakuna, an lura yawwa, wannan kuma namu na Biharul Anwar juz'i na 22 shafi na 192 da na 204 zuwa na 210. Sai kuma Muktasar Tarikhud Dimashqi juz'i na 2 shafi na 200 da 87. Sai kuma Mustadrakul Hakimi, shi ma kun san shi na kuna, juz'i na 4, shafi na 38. Sai kuma Taba'atu Darul Kutubi al-Ilmiya, to bugun kenan, bugun Taba'atu Darul Kutubi al-Ilmiya na Beirut, shine a ciki za a samu wannan juz'i na 4, shafi na 38, inda sabon bugu kuma sai alalaman inda karatun yake. Yace mana Jumal min Ansabil Asharabi, wani abin inda ake ma'ana kiransa Jumal min Ansabil Asharabi kenan. Sai kuma juz'i na abin da ya shafi, akwai Ansabil Asharabi, shi ma littafi ne mai suna da yake ce mana juz'i na 2, shafi na 96. Sai kuma Ansabil Asharabi din again, yake ce mana juz'i na 2, shafi na 597. Wancan wata jumla ce da aka ebo daga cikin Ansabul Ashraf na cikin wannan abin da ya shafi Mustadrakul Hakim ne, ya ebo su jumla daga Ansabul Ashrafi. To nan kuma Ansabul Ashraf din shi kuma shine wanda ya ɗebo din, shine a juz'i na 2, shafi na 96 a cikin Mustadrakul Hakim, wannan Taba'atu Darul Kutub ɗin nan al-Ilmiya Beirut. Sai kuma Ansabul Ashraf juz'i na 2, shafi na 597. An lura? To shine abin da ya kawo mana a nan. Sai ce fa haula'in nisa'il mazlumati, wa'annan mataye wa'anda aka cuta, wa'anne wa'anda aka kore su tun suna amare wajen su shida, balle ba adadin su ba. An lura? To wa'annan mataye wa'anda aka zalunta, ka tambaye mace ta auri mutum da take so, ko mutumin nan irin Muhammadin Rasulullahi, amma a ce ran da kika shigo gidan nan aka shirya miki makirci aka raba ki da shi, anya an ka ce ta yafewa da ta mata wannan makirci, za ta iya yafe mata? To kaga alhakin wa'annan maka ɗaya ishe wannan baiwa Allah, alhakin su kaɗai ya ishe ta, tunda na san dai ai laifi ne, kuma an cuce su, an cucuwa, an cuci annabi. Ka kaddara haka ne alhaji, amarya fa kai ka kashe kuɗi ta zo da ta tare rannan aka yi abin da la mahalatu na karɓar da ita, shikenan. Haji wani ce ai a zuciya Allah ya isa. To shikenan, Allah ya isa ko da yake ja bakanan Aisha ta taqidu bi qurbil huqi Mariya bi jama'atin nisa'il mankubati. Aisha ta kasance tana ta kulla yadda za ta tsara rizkar da Mariya da wannan jam'in matan mankubati bi da sa'isa, wayanda ta turmice su da sa'is ɗinta, da sa'is makidoji da siso, yau bari mu ce da sisa, ba shi ma yana cewa da sisa. To jam'i na da sa'is, ta tsara mata da sisoshi kala kala yanda za ta tabbatar da ita ma ta zama irin wa'ancan sauran matan da ta kore su da makida kala kala. Wani abin annabin za a ce ai wa annabin ƙarya, a ce mai gidanmu ba kaza yi kaza, yana da matsala kaza, yana da ka san mace in ta kasa ciwo kan amarya ta hanyar ta mallake ta, sai ta nemi ta ɓata ka a wajenta, ai kana da kaza, kana da kaza, ai kaza, ke dai kira nan gaba abin zai bayyana, ai an lura. To duk ire-iren wannan sunnatu Aisha ne ko yawwa. Amma da wace mace aka ce mata su koyi jama'a? Ka faɗa ba ƙarya. Da mata da maza, mata aka ce su koyi da ita. Sai da gari da kubra salamun lahi alaiha, da yarta Fatima da Zahra, da Maryamu, da Asiya, wannan su ne suka zama abun koyin maza da mata. Ka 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 kuma da aka ce laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasanatun, haka su ma qad kana lakum fihinna uswatun hasanatun. Wa'annan matan guda huɗu ga mazan mu da matan mu, Allah ya ba mu albarkacin su. Kenan to kun ji. To wa inda ha yawa bi kaidaha, abin nan bi da sa'isaha wal mutallaqati bi kaidiha, wa inda aka sake su ta hanyar kaidin ita Aisha. Wa inda hal tafatalla, akan ta ne Allah madaukakin sarki ya waiwayo ta'ala madaukakin sarki ila Mariya, ya zuwa Mariya, Allah ya mata kallon rahama. Allah ya dubi Mariya da irin rahama a daidai wannan lokacin da Aisha take mata shige-shige, li kashfi kurbiha karbiha, saboda yaye bakin cikin Mariya, sai Allah ya mata kallon rahama. Ka gani, wa himayati sharafiha, ya kuma ba da tsaro akan matsayinta, madaukakiya ce. To Allah saboda ya kare mata mutuncinta sai mata kallon rahama. Wa siyanati manzilati Ibrahim, Kuma saboda ya ba da kariya ga matsayin Ibrahim ɗa ne na Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, sai Allah ya wa Mariya kallon rahama. Hadha, wannan Ibrahim, hadha min jihatin wa min jihatin, wannan ya faru ne kuma ta bangarori da bangarori daban-daban, ukura na daban. Hadha min jihatin wa min jihatin ukura, wannan ta wani ɓangare kenan. Wa min jihatin ukura kuma fadhi Aisha, ita Allah ya share mata hawaye ya yaye bakin cikin da. Hadha min jihatin, ta ɓangaren ita Mariya kenan. Wa min jihatin ukura kuma fadhiha ko fadhi li fadhi ko fadhiha, ya kunyata Aisha. Wannan mai a littafi muke karanta jama'a, kuma ko jawo mu karanta ko yawa kawai wani ya ce muna gaza, kun ji irin aikin nasu. A wannan muna warware aikin ku ne, muna muku adalci ne. Ya halika man halaka an bayyana tun wa ya haya man hayya an bayyana. To Allah ta'ala a cikin nan ya share hawayen Mariya kuma ya kunyata Aisha, in ji mai littafi. Wa fadhi ko fadhiha ko fadhaha, abin da ya shafa Aisha wa Hafsa da Hafsa marratan ukura, ta ɗaya ɓangaren kuma ita wannan an wanke ta, su kuma wayannan an turmuza hancin su, in ji mai littafi. Wa bayani sharrihima, Allah ya bayyana sharrin su, suwa su ɗin da aka faɗa, wa makarihima, da makircin su almustamir, wanda no going back, ba canji, a haka suka bar duniya da sharri da makirci. Wa makar abihima, an lura da kuma abin da ya shafi makircin iyayensu, ma'ana ya kare ta daga sharrin su biyan da sharrin kuma iyayensu. Ka gani ko? Misali ma anzarahuma, kamar yadda Allah madaukakin sarki ya ja musu kunne akan kare annabi, to haka ya ja musu kunne akan Mariya. Misali ma anzarahuma, kamar yadda Allah ya ja musu kunne ta ana madaukakin sarki fil marrati sabiqa, a waƙiya da ta gabata, shine marra sabiqa, bi qaulihi azza wa jalla, cikin faɗin sa shi mai girma da buwa ya ce, in tatuba ila Allah faqad sagat qulubukuma, in ma kun tuba zuwa ga Allah madaukakin sarki to dai kun samu matsala a zuciyarku, kun sami yellow card, in ma ba red card ba, sagat qulubukuma. Wa in tazahara alayhi, in ma kun hada, in kuma kun haɗe kai kun ci gaba da cutar da shi din, an lura wannan ta mara ku haɗe masa kai ku ta abin da kuka dama, fa inna Allah huwa maulahu, to ku sani Allah shi aggatan Annabi Muhammadu, wa Jibrilu, mala'ika da mala'ika Jibrilu, wa salihul mu'minina, da Ali dan Abi Talibi, ka gani ko, wal mala'ikatu ba'da zalika zahiru, bayan nan mala'iku magoya bayan Annabi Muhammadu ne sallallahu alaihi wa sallam. Kun san ku ko ta nan ya fi ku yawan rinduna. Ku kalli Ali, ku kalli Jibrilu, sannan ala ra'asihim unzuru ila Allah sallallahu alaihi wasallam subhanahu wa ta'ala, ko ku kalli Allah tsarkakakken sarki. To wannan su ne gatansa. To aka ce wannan da Allah da kansa ya ce in ma kun haɗe masa kai to ni ina tare da shi, ka gani ko, da kuma abin da ya shafi mala'ika Jibrilu da Ali, sannan sauran mala'iku su ma suna goya masa baya. Ku yi duk abin da za ku. Wannan shine ko a ɗin da Allah ya baya wa'annan bayan Allah. Kuma na gaya muku, Imamu na Ali, manzo Allah ya gaya masa akan wata ƙadiyya da ya ce zai iya sakin su in dalilin saki ya kama, kuma tabbaci ne Imamu Ali akwai wanda ya saki daga ciki ko ma duk gaba ɗaya bayan annabi, kuma sun saku. Kuma har annabin a gaban sa ya ce masa in Ali ya sake ku ni ne na sake ku. Kuma duk wanda ya saka ta tashi daga ummul mu'minin daga rannan. Kuma wallahi thumma tallahi billahi alladhi la ilaha illa huwa, Ali ya saki wata ko ma duka. Kilo ne ce kai ina wannan karatu yake, taɓa muka ga sarki ko yanzu ba mu gama shi ba, amma taɓa muka ga sarki. Bari mu ruga mu ƙarasa wannan nukudar. Yake cewa wasan halar ra'uful atufu, wannan mai rama mai rangwame al'atufu mai rausasawa ya sauyaƙe subhanahu wata'ala ala nasi ga mutane, fa kashafa halal abdul ibidi, sai yaye halin wannan bawa baki bide almamasuhu wanda bai da gaba. Fa nazaran nasu ilaihi majabuban, mutane sai ga ah to ai shi bai ma da gaba, ka gani ko, majabuban asna'i suqutihi, daidai a tsakiyar lokacin da ya faɗo minan nakalit da kan dabino, khaifan yana mai tsoro, min saifi Ali, da ya ga takobin Imam Ali alaihi salatu wassalam. To kuma daman An yi amfani da ita ne domin ta zama dalilin da zai razana din a gan shi. Annabi Muhammad ya san shi, Alima ya san shi. Shi sa aka ce walaula fadlullahi alaikum wa rahmatuhu lamassakum fima afastum fi azabun azim. Amma da ya faɗo kowa ya gani, sai a gane sharrin wancan da wancan ne, ashe makirci ne. Na ga muku a wajen wani ya tsalle ce tsinanniya, ashe daman ko ba ku lura ba. To sai zama an wanke muminai, an share ba mai zargin wannan aswadul qibdi, saboda bai da ma gaba. Wata rana bana manta, a nan bayan gidan Isa Rabiu, Allah ya masa rahama, akwai wata baiwa Allah, wata hajiya ce, wata mai kuɗi ce. To akwai ɗanta matashi ne haka ya girma. To sai ya zama tana cewa saboda suna da kuɗi sosai, to sai ake yawan kawo mata ƙararsa cewa Adananu, sunansa Adananu, nan bayan gidan Isa Rabiu ne aka yi tsakanin ƙofar kada saboda sunansa Adananu, yana neman mata, yana kaza, ana yawan ganin sa suna shigowa da 'yan mata unguwar nan hajiya, ana kaza, ana aka takura. Wata rana ita zo, jama'an unguwa sun taru, ya tafi da kuka, ta ce ku zo mu je asibiti da yaron nan ku gani, ko kuma in kun yarda yanzu a gaban ku in sa shi ya kwaɓe wando ku ga yadda yaron nan yake. Ana ce masa Adnanu, matashi ne, ɗan gata ne, ga kuɗi. Aka ce aka yi hajiya. To a taƙaice dai aka cire wando, Adnanu aka gan shi kamar wannan aswadar kindidin, bai da gaba kwata kwata, ba komai. Tana kuka ta sa ya gunci saboda yan unguwa sun tasa ta gaba. To kaga in case in ana ganin Adnanu ma da yan mata, to me zai musu? Ita tausayinsa ma take ji saboda ba da wata alaƙa da mace, ba abin da zai iya yi wa mata. To sai zaman tana cewa ta sa a kwaɓe aka cire wandon Adana ne, sai gashi bai da komai, tunda duk maza ne suka tare, ita ce kawai babu su a wajen iyaye, kowa sai kawai da kai. Akwai wanda masu ma da suka kuka a wajen, suka ce Allah sarki, ya aka yi haka hajiya? Ta ce ai tun da ya zama maraya, shi kuma nan ya zama haka. Ko ina jin ta faɗi ko Kaduna ne ya je da babansa a mota ya suke azda, shi mahaifin nasa ya rasu, shi kuma abin nan gabansa gaba ɗaya kwashe. Ta ce lokacin ma ana ganin hanyar cikinsa ta nan gurin da aka kwashe. Gidansu yana nan kusa da inda kemis ɗin kai yake, Malam Mustapha, shi wannan Adananin da aka yi shi ban sani ba yanzu ko suna nan. Ka gani ko? To kaga irin wannan ƙadiyar ce, ita ma duk unguwa ta yi ca kawai da aka zo sai ga Adananu bai da komai, bai da komai, ba Allah abin tausayi. To kaga irin wannan durus ɗin suna nan da yawa a cikin al'umma, wani abin ba sai an abin da ya shafi a bayyana ba. To ce fakanatul waqi'a, ya ce wannan waqi'a ta kasance aya. Ko jama'a, fakanatul waqi'atu aya, wannan waqi'a ta kasance aya ce ilahiyya, aya ce ta Ubangiji, ra'iatun kuma mai tsananin muhimmanci, ƙayatacciya, fi ahanatil makirina, wajen kunyata makirai. Ba a fito da makircin makirai ba, ai ba abin makircin kai ne kai sharri da kaga sharrin akwai falala, sai ka ce a ai ni ma aka yi wa. An lura ka ce ihu ɓarawo, a an kawo mutum aka ce Allah sarki, kaga wanda za a wa sharrin sata, ai wanda da gani ma sata ba aikin sa bace ba, ku kawo masa miliyan 10. Ba fa shine ɓarawo ba, shine ya ce wai ni ne ɓarawo. Ka lura, sai ka juya ka ce ai shine ya ce mu wani ne ɓarawo, saboda ka ji batun miliyan 10. To wannan goma haka akai, saboda kawai an ji an san da aya ta kare Mariya Ibidiya, a kawai da sarki wa da sarki wa ne suka je suka ce kai wallahi wannan abun mu kwaci, mu ce kawai ƴaƴan mu agaiwa saboda mu ƙara faɗi. Ai ga nan muqaddifi ne kullum ne ga ce ai shi a sun wasa ne na wance ƙazafi, Allah ya kare ta a cikin Alƙur'ani, yayi kaza yayi kaza. To kun ji inda gidan yake saka. Daman gidan gizo gizo an ce ai bai da ƙwari ko yawwa. To saboda haka wannan kenan. To bari mu ƙara zaki ce wannan aya ce mai girma wajen dahanatul makirina, kaskantar da makirai, wa himayatul mustadafina, da ba da kariya ga waɗanda aka kaskantar da matsayinsu. Kuma a fa hafizal muslimuna jami'an, kuma musulmi gaba ɗaya suka kiyaye ma nazala, abin da ya sauka min alqur'ani, da cikin qur'ani, fi Aisha, akan Aisha. Musulmi sun haddace abin da ya sauka akan Aisha. Yanzu mun karanta wani ɓangare ma ko in tatuba ila Allah faqad sagat qulubukuma.
Wa in tazahara alayhi fa inna Allaha huwa maulahu wa Jibrilu wa salihul mu'minin wal malaikatu ba'da dhalika zahir. Asa rabbuhu in tallaka kunna an yubdilahu aw an yubaddilahu azwajan khairan min kunna ta'ina muslimatin mu'minatin qanitatin ta'ibatin abidatin sa'ihatin tayyibatin wa abkara. Man da Allah ya tona wannan asirin, wasan su ba su da wannan matsayi. Ka san kila wani ya ce ai matan annabi, annabi ne zai aure wanda ba musulma ba. Eh, amma a wajen annabi ya sunanta? A wajen annabi ba Allah ne ya ce masa ba, wa mimman hawlakum min al-a'rabi ko min al-a'rabi, me ya ce? Ah, wa mimman hawlakum min al-a'rabi ko min al-a'rabi munafiqun la ta'lamuhum na na'lamuhum sanu'adhibu maradu ala nafaqi ko la ta'lamun nahnu na'lamuhum sanu'adhibuhum marratayn. Ko ba ku lura ba? Wa mimman hawlakum ayaka ce da annabi Muhammad, amma ko ba ku sani ba, da zindiƙai da munafikai, amma suna cewa, amma ta inda ko tambaya da ta tambaya annabi ta ce wani kana gane ina fishi da kai? Yace ina ganiya. Ta ina? In kina fishi da ni ba ki rantsiya da Allah, ya dai kice kin rantse da ubangijin Ka'aba, Hubal da Manada da Zalizatul Ukra, da su take rantsuwa in an samu matsala da annabi. Ni kuma za ki faɗi sunana kina cewa ne Muhammadu, in kin ga dama ma ki ce Ibn Abul Kabash. Ta ce la, ashe kana gane ni, amma ka gama da ni, ashe kana gane ni. Ko ba ku lura ba? To wannan dalili ne ya jawo, saboda mai zagin ya zaga da kyau. In ka zagi wanda suke wa mata annabi kazafi, to ka san wanda ka zaga. Kuma mata annabin wanda aka yi kazafin na ita ce Mariya Kibidiya, ta zo ta haihu, wasu ba su haihu ba, suka so sun ɓata ɗan gaba ɗaya, aka saka ta a ƙwaryar siyasa. Shi kuma Allah ya ce ƙarya suke, sai ya bata kariya, kuma ya kare ta tsaf. Jama'a, Mariya ta fita ko ba ta fita ba? Ta fita ko ba sabulu, balle Allah ya sa sabulu tas. To yi kenan, bari mu karasa. Yake cewa musulmai sun haddace abin da ya sauka akan abin da ya shafi Aisha da Hafsa fi bayani kaidihima, a cikin bayanin kaidin su, wa azahuma, da cutar wasu, lil mu'minina, ga mu'minai, wal mu'minati, da mu'minai mata, wa tabri'atil muslimina, da kuɓutar da musulmai, wal muslimati, musulmai mata, marratan thaniyatan, ta wani ɓangaren. Wa qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ana Aisha, kai inji mai littafi, annabi fa ya faɗi wata magana akan Aisha, ya ce zai faɗa, ga ta ya faɗa, ni ma faɗa. Annabi fa ya faɗi wata magana akan Aisha, wace magana ce? Yace ha hunal fitnatu min haythu yakhruju qarnu shaytan. Nan shine shekar fitina, ta nan kawan shaytan zai fito. Ina ya nuna Aisha da ɗakin ta. Ha hunal fitnatu da yakhruju qarnu shaytan, nan shine shekar fitina, ta nan kawan shaytan zai fito. Yakhruju qarnin min haythu yakhruju qarnin shaytan, ta inda nan ne kawan shaytan zai fito. Bari mu karanta inda aka samo sai mu tashi, sai mu ji shaytanin da zai mana magana. Lambar da ta ga wannan ya ce Aljamal Madani, sunan wani littafi ne, Aljamal Almadani, ya ce shafi na 40 da abin da ya shafi 7. Sai na Bihar Anwari, juz'i na 31, shafi na 639. As-Siratul Mustaqim, juz'i na 3, shafi na 142. Sahihul Bukhari, bugun Darul Fikiri, Beirut, an taba'at Darut Taba'atul Amiratul abin Istanbul. An lura daga taba'atul Amiratul Istanbul. An lura shi ma a juz'i na 1 wa shafi na 140 daidai. Abin nan bugun Istanbul, shekara abuwa ta 1401 sanda aka buga shi, shekara ta 1401. An lura shi ne yanzu 1000 da mai muke 400 da mai da 40 da nawa. To kaga littafin da rubuta wajen shekara 40 da wani abu ko? To shine 1400 da 1400 dan ce da ɗaya ko hijiriya Sahihu Muslim ne ya kawo, juz'i na 7, shafi na 180, Darul Fikiri Beirut, bugun Darul Fikiri Beirut. Musannafi Ibn Abi Shayba da kuma littafin Musannif na Ibn Abi Shayba, juz'i na 2, shafi na 40. An lura, ita kuma ayar ta zo ne a cikin Suratul Ahzab, wannan aya da aka kawo wa okay, ashe ayar ba mu zo kanta ba, ba mu shiga wannan batun aya ba. To kun ji Mariya, kun ji Aisha, kun ji Hafsa, kun ji a mahaifansu guda biyu. To mutum sai je ya hukunci, kuma ka shirya in kai ƙarya a abin da Allah, mu wannan muna ji ne daga bakin yayan annabi, kai kuma wanda ya fassara ma ka shirya za ku tsaya gaban Allah gobe kiyama. Kuma mun yarda gobe kiyama matsayi gaban Allah mu maimaita abin da muka faɗa, shi muka gani kuma shine muka yarda da shi, kuma addini kenan. Amma tunda muke wannan mun zagi wani mutum wanda yake kare wa'ancan, mun fito da gaskiyar mu ne, kuma kun ji da kiran suna da komai, kuma kuke da faɗin suna da komai ko. Yanzu abin da ya rage da a tafi makaranta. In ka ce wannan abin da muke faɗa duk ƙarya ne, idan kana so ka samu wannan littafin, kaga sunansa Siratu Aisha, kuma bolon biyu ne, wannan na ɗaya ne na ɗauko. Yau wace rana? Gobe Juma'a, ka je masallacin Fage ka bincika wajen 'yan tijara, in babu ka ba su kuɗi, in an yi oda a kama daga Beirut ko Kum ko Misira ko ma dai ina ne. Gashi Siratu Aisha. Sai wani ɗayan ba mu zo da shi ba na ittihama Aisha Mariya bi zina. Duk wannan in ka karanta zai ishe ka, kuma akwai reference a ciki, duk inda aka samo magana za a gaya ma littafin da aka je ka gani naka na gida na iyaye da kakanni, sai ka je ka buɗa kaga liya halika man halaka an bayyana tun wa haya man hayya an bayyana. Kuma dama ka Qur'ani ya ce mana hatu burhanakum in kuntum sadiqina. Wannan muna magana kenan da wanda ya imani da littafan da aka kawo na tarihi, abin nan abin da ya shafi wannan rayuwa ta Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam da wanda suke tare da shi da ma maƙiyansa. To wannan kenan. Ma salati ala Muhammadin wa ali Muhammad. Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad. To mutum ya je ya nemo shi a kasuwa, ko ka je masallacin Fage ka bada kuɗi, Siratu Aisha. Yanzu in ka je in ma babu za su yi maka alƙawarin da za a kawo maka, kaga sai ka je ka sha karatu. Kuma irin waɗannan littattafan muna da zuhululu na gida da na waje. Yawwa, to alhamdulillah, yanzu za mu ɗungusa arruju.